To, alhamdulillah, kamar da na faɗi da baya, ita Border Bureau an ƙirƙiro ta ne dama saboda na wani lokaci saboda ta yaƙi wasu mummunan abubuwa a lokacin da ya zama dole abubuwan suna neman su wuce gona da iri. Kuma alhamdulillahi, tun kafa ta, Border Bureau tana da abin nan ta bugi ƙirji ta ce ta cimma burin da aka fata. Misali, a yau idan ka shiga kasuwanninmu, za ka kashi 90 cikin 100 na shinkafar da 'yan Najeriya ke ci yau ta Najeriya, wadda aka shuka ce a nan, wadda aka ci a nan Najeriya. Saboda Border yanzu in ka diba, ga mu nan da kamfanonin sarrafa shinkafa kamar muna Katsina, ga su Mangal Mill nan, idan ga su Gerawa nan, ga su Blue, duk waɗannan kamfanonin Najeriya. Da babu Border, da ba mu tashi tsaye muka yi faɗa da miyagun mutane ke shigo da shinkafa daga waje ba, da yau duk wannan kamfanonin babu su. Wannan kamfanonin akalla yau sun ba 'yan Najeriya mutane fiye da 100,000 aiki. Ba mu hidda kuɗaɗenmu na foreign za mu je mu sayo shinkafa wadda tamu ta fi daɗi, ta fi lafiya. So Border ce da ta miƙe tsaye ta hana samun shigo da irin shinkafa waje, shi ne ta babu damar yau 'yan Najeriya muna mafi yawancin shinkafar da muke ci ana noma ta a Najeriya. Ne ko na tabbatar kowa zai ji daɗin cewa Allah ba shi damar cin abin da da kanshi. So wannan ya daga cikin sa'ad nasarorin da Border ta yi. A wajen mai shi ma haka, muna zagaye da ƙasashen mu waɗanda rayuwar masu ta taƙalla ne akan Najeriya. Man nan so shi muke daga waje da kuɗinmu na a dala muke so shi, mu zo mu subsidizing ɗin shi kuma a hidda shi. Amma alhamdulillahi, farkon nan wannan watan mun yi conference a Abuja inda aka gayyaci MD na NNPC, da kanshi ya ce man da ake consuming kenan yau a Najeriya ya rage sosai. Saboda mi? Saboda smoga ɗin man hidda ta rage sosai ita ma. Wannan abin ya sa yanzu aƙalla ko ina ka je, ko da na da za a ce mai ya yi tsada, amma ba a cewa ba mai. Da ko ga tsada kuma ga ba mai. Yanzu kau saboda alhamdulillahi Border ta tashi tsaye ta yi yaƙi ƙwarai da gaske akan masu fataucin mai zuwa ƙasashen waje, ya sa yau dai man aƙalla akwai shi a Najeriya. So alhamdulillahi, Border Bureau ta yi cimma nasarori da yawa tun lokacin da aka fata.